Gungu na farko barai ne, su guda biyar ne, kuma nan cikin garin Yamai ne an ka kama su. Abin da suke satas suna amfani da bindiga da kuma sauran abubuwa da ake amfani da su don a yi sata, ko a buɗe wani shago, ko a bankar wata ƙofa, ko kuma wani abu can na daban. Kamar kakana suka yi, su biyar ɗin nan uku saman moto suke. In sun ka diba ina ne ya kamata su kai hari sai sata su. Wurin na akasari inda ake sai da mai ne ko kuma manyan shagunoni magazan magazan hakan ka. In sun ka zo wajen wannan sata a tsakar dare ne suke zuwa, ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 na dare. Sannan mai sai da mai mutum guda ne ko mutum biyu. Saman motan su lokacin da ake sanya musu mai za su hiddo bindiga su ba da umarni ga wannan mai sai da mai, duk kuɗin da ka yi kawo mana su, kuma da wayoyinka na kira su ma ka bado su. Sannan akwai mota an laɓe ta wani wuri, cikin motar nan akwai mutum biyu, su ne shugaban na gungun, amma akwai babban tsohon ma'aikaci ne, jami'in tsaro, wanda aka dakatar da shi daga aiki saboda babban laifi. Sai ya sake bulluwa ta wata huska, sai ya sa tushe ma. Sa'idin da ake wannan sata shi na cikin mota na shina gana abin da aka lokacin da za a kama waɗannan barayin sai shi hoto da tushe mata kamar za shi hana a yi sata, alhali ba hana satan ne ba saboda shi ma ɓarawan ne, don shi sa waɗannan masu satan nan su tsere su sulluɓe, shi kenan sun sha. Bincike da aka yi na anket, an samu mota ɗaya, moto guda wanda ba shi da lamba saboda shi na aka aiki, da bindiga guda biyu, guda ta jabu ta roba wadda ka gani sai ka din bindiga ce alhali kuma ba ita bace, da wasu addunoni da masu suka ka duk da sauran abubuwan da kuka gani. To waɗannan gungu sun aikata sata guda uku wajen sitasiyon guda uku, kuma da babban shagogi guda uku, kuma da sace-sace da aka yi na a zo a sabce abu gare ka, a sa wuka kamar za a kashe ka, dole ka ba da, na saluloli ko kuma wasu jikuna waɗanda na mata da suke ratayawa. Na biyu su kuma 'yan damfara ne ta fannin salula, sai a yi kiran ka a ce ai komin kaza na wurin, ai komin kaza da kwai a can wurin, kawo kuɗi, ai ko jika, ai hakan ga, ai hakan ga, ana shafa ma mai gabaki, riba za ka ci kasuwa ta. To su 12 ne, daga cikinsu akwai namu mutane 'yan gida Nijar guda biyu, da kwai mutanen Kamaru guda biyar, da kwai na Cote d'Ivoire guda, da kwai na Burkina Faso guda, da kwai na ƙasar Ghana guda, kuma da kwai na Benin guda biyu. Aikin su tsararre ne. Misali da kwai ɗaya daga cikinsu shigan mahaukata shi kai, shina yawo cikin ma'aikatan ne tashan motoci, shina tsintar takardun da an ka yadda cikin kwandon shara, waɗanda ba ka jibin suna da wani amfani. Su ko waɗanda irin takardu ne suke tsinta, waɗanda ake a samu wani labari bisa kan mutum. In aka diba suna shina nan, lamba waya tana nan, duk da wasu abubuwa waɗanda ya kamata a samu bisa kai gare ka. Sai su diba su gani, a e wanga shina yi saboda ga lamba tai kuma ga aiki ne. Sai su kira mutum, a wane ga abin da muke so, ni na wane, ai ka san wuri kaza, su dai shafa ma mai gabaki kai ka kayar da su. Sai su ce maka to ga abin da muke so, zuma muke so ko kuma wasu kayan yaji na ƙwarai waɗanda ba su da garwaye, tun ma wajen noman su ba sa taki gare su. Sai a ce maka a shi wannan man wani mutum da ke sashi na ƙasar waje, ko su waɗannan kayan yajin wani deji na wata otal ka so ne. Sai su ce ma ga inda za ka samu wannan abin. Kuma mai so din shi ma sai ya kira ka ya ce maka eh farilla ina so ko mai dama nake so, ka tai wuri kaza ka same shi. Da mai son da wanda za ka sayan gare shi duk bakin su ɗaya. Yanzu ciniki ya faɗi, da ka aika musu kuɗi ba ka ƙara samun labarin su, kenan. To da aka yi bincike gidajen waɗannan mutanen kamar waɗancan na farko su ma an samu abubuwa da yawa, katoci na 'yan ƙasa na jabu, fasfor na jabu, da wasu takardu da ake a wanke su sai ka sun koma kuɗi su ma na jabu na dolar ne, da kuma takardun nan waɗanda ke da sunayen mutane da lambobinsu da komi da komi wajen takarda list list guda 27. Har da wata kwalba tana da wani sanadari masara shina na ana bincike a gane da komi na. Kuma an samu kuɗi jika 300 da gomiya, jika 381 gare su. Babban abin inda ya he ƙarhi, waɗanda abin ya shafa, waɗanda sun ka faɗa cikin ramin nasu, sai mu ja hankalinsu da su kiyaye. Ba ka ganin a kira ga waya wani aiko mu kuɗi, baka san mutum baka san komai, ka ce kar da haka haka aika mishi miliyoyuka, kai ba ka dan so banza. Abin da sun ka samu sun ka gangama miliyan 300 da jika 930 ba biyu na danhwara.